Assalamu alaikum, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Akwai very interesting back-to-back program yau on Qibla FM. Nan zuwa minti 30 mun zo mu kawo muku the current update, wato me ke faruwa a duniya. Mun koma daga Bauchi kuma Nigeria kan wato case na Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz. Mun zo da wannan latest nan. Kibla FM, abubuwa da dama ya shiga nomo game da wannan case in nan wanda aka zarge shi wannan malami, aka ce wai ya yi maganan batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi, ya zage shi. Kamar da kuka sani, an kama shi, yana kurkuku. Aka je kotu, alkali ya kawo wani tsari. To, bayan ya kawo wani tsarin nan, abubuwa da dama ya faru. Ababen da suka faru kuma za mu zo mu faffasa su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kusan na wurin faɗin gaskiya ne Qibla FM. In an zo magana, ana zuwa ne direct a yi maganan nan, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai da tsara cikin halittu duka gaba ɗai, amma shi ke gan sunan shi daga Nigeria, malamai jefa ma juna sharri da kage cewa wani ya zage manzo Allah, wani ya zage, sai abin yayi so common, yayi so cheap, very cheap. In za ka ji wai wani ya magana batanci game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da an ce maka wai wani malami ne musulmi, sai ka firgita, ka san kamar maganar na akwai kura ciki. In kai mutumin kirki ne, adili ne, dole ne ka san kamar bai yin possible, akwai kura ciki. Amma saboda wasu ƙananan siyasa da ke tsakanin wasu mutane, in dai wanda za a yi ma wannan sharri ko kage cewa ya zage manzo Allah nan, in dai shi da mai shi ba su ci, to ka gan she ya yi sauri sauri ya zo saya ɓangaren da aka kulle sharri, ya yarda da wannan maganan nan, ya yarda da wannan maganan nan. Duk duniya gaba dai, ina ka taba ga makiyi manzo Allah yana sallah guda guda biyar kowane rana? Ina ka taba ga makiyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi, yana zakka, yana haji? Ina ka taba gani? In aka tambaye kai mai sauraro yanzu nan Qibla FM, ka je ka kawo irin shi ɗaya, wallahi zaka kasa. Amma she ka ga Najeriya da an tashi bacci kawai ana so a bani sha kunduma ma wani malami kawai ce shi ya za ka wani guntun audio kawai sha gama a zuba ma malamin na wannan shari. Duk duniya ba musulmin da ke kin manzo Allah. Duk duniya gaba ɗai ba musulmi mai kin manzo Allah. Wanda ke kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bai ƙaunar manzo Allah, ba kan da za yi sallah sau biyar rana, hajjin bai zuwa, zakan bai bayarwa. Kai, wanga abubuwan ga duka masoyin manzo Allah ke yi. Kaga mutum yana yin wannan abubuwan nan duka, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ko kai da shi kuna da matsala ko ba ku da matsala, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma kai ka sani, sun sani, mun sani, kowa sani, kowa sani. Amma saboda siyasa, saboda siyasa, sai su a ta wasa da wannan abin nan. Wani abu ne da yake an fara, wani ya jefa ma wani, wani kuma yana duban ta wani anya zai biyo ya rama. Shi kuma in ya biyo ta wani ɓangare ya ce kaman zai yi amfani da suna wani shehu, ya ce an zage wani shehu ne, ba wanda zai damu, ba kai kai, ba wanda zai damu. Bai da kyau ka zage wani shehu, amma ba ka shake zuciyar al'umma kamar in ka sa sunan manzo Allah ciki. To nan aka samu wani convenience, wani anya mai sauƙi, sai kaga a ta sa aka ganka ba sunan manzo Allah, shi zai sa abin yayi zafi, sha saka kawai, sha je a lakaba wani.
A ce wai ya zagi manzo Allah ko maki manzo Allah ne. Abin bai make sense. Akwai bangarori da yawa cikin addinin Musulunci. Akwai Shi'a, akwai Ahlus Sunna wal Jama'a. Cikin Ahlus Sunna wal Jama'a akwai Kadiriya, akwai Tijaniya, akwai Nashkabandiya. Shi kuma ma shekarun jiya ga na ji kamar su ma suna nan wani few years ago. Ga sunan da yaya nan na suna da yawa da kaka kaka kanga da yawa. An yi zamani 1400 plus years ago, 1400 plus years ago, an yi zamani manya-manyan maluma tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya kuma gidan gaskiya, waɗanda suka fito bayan manzo Allah musulmai ne, an samu masu bambancin fahimta over 1000 years. Amma ka je ka duba, da wuya ka gan kamar sun je sun ɓoye sun ce wai wani yana zage manzon Allah. Ba su yi wannan abin nan, amma sun saya su yi fada tsakanin su, su nuna bambancin su. Amma wuri wani ya zage manzon Allah, ba su yi, ba su yi wannan abin nan. Sai dai wani ya cancance, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wance ita ta cancance wani, irin garma da suke yi kenan. Amma daga West Africa, musamman kuma Nigeria, abin ya yi common ne. In kana ja da wani kawai, in jan ya yi zafi kawai, sai ya ce kai, sai su suna shawara ne, ban bari su zo su ce ya zage manzo Allah kawai. Da an ce wannan abin na sha di dabara dabara, sha za ki kime ka kata yake na, amma ka san shari ne. Domin in ka da sunan manzan Allah ciki, ba ka samun wannan sharin nan ya zaunu, ba ka samun al'umma su yi zafi, shi yasa sha saka ciki. Shi yasa kai da kake wani Shi'a ko kake Tijjaniya ko kake Izala, kowane ɓangare kake cikin Musulunci, in aka yi ma wani, kar ya maka daɗi fa, abin ba daɗi, kar ya maka daɗi, ba daɗi. In Allah yadda, in an buga 1 p.m. Eastern USA time, kuma agogon Ghana zai kama 5 p.m., ƙarfe 5 GMT kenan, agogon Nigeria kuma 6 p.m. Mun zo live on Qibla FM, mu zo mu kawo muku the very latest update. Akwai big development game da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, case in shi nan da aka ce ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin yayi so common, so common. Kamar wani kamar ni hakan ganga. Eh, ko ka sa ni bacci na 30,000, na tashi bacci, ka faɗi mini ka ce wai Sheikh Dr. Idris yana kin manzo Allah kuma bai ƙaunar manzo Allah kuma ya zage shi, na ce karya kake yi. Ni ban believe, ni personally ban believe, domin tunanin na zuwa zurfi sosai. Ban taba game da wani musulmi duniya mai kin manzo Allah ba, ban taba ba, ba ƙaramin abu ba ne, ban taba ba kwata-kwata. Yasa ko shekaru 10,000 ne ka ban na kwantan ka taye ni, in ka tambaye ni Sheikh Dr. Idris Abdulaziz masoyi manzo Allah ne, na ce maka yes sir, yana ƙaunar manzo Allah, yana son shi, bai zage manzo Allah, bai zage manzo Allah. Mun dawo back shortly. Salam.